سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To wannan wato karatun da Shehu Nazifi yake gashi nan na wato tahzibul akhlaq ne, wanda kuma su ne tushe na sufanci. To yana hana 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 hani, kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza, dan a kaucewa waɗansu illoli. Sai kuma ya koma umarni bayan ya gama faɗar illolin da haramun take da shubha da sauransu, duk ya hani mutum. To sai kuma ya yi umarni, yace taqanna abi zadin kalgaribi wa abiris sabili fa hasbu zaini aw sal bulgati. Taqanna bi zadin, yace ka iso da guzuri na rayuwar duniya, domin shi guzuri wato matafiyi ne ike riƙarsa. To saboda haka sai ya siffanta mutum da yake rayuwa a duniya kamar matafiyi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun fid dunya ka annaka garibun aw abir sabil. To shi guzuri dai matafiyi ko bako shine yake yin guzuri. Sai ya ce to ka iso bizadin da guzuri na rayuwar duniya, kal garibi, kamar ka kasance kamar yanda bako yake, kamar yanda wato ainihin bako yake riƙar guzurinsa, wa abiris sabili, ko mai wucewa hanya, ma'ana wanda shi ba ma bakon bane, in ka gan shi a gari wucewa ya zo yi, ka gani. To fa hasbu zaini awsali burgati. Sai ya ce to abin da yake isar waɗannan guda biyun, wato ainihin matafiyi da kuma baƙo, ya ce ya ishe su ausali bulgati, wato abinci ko kuma loma wadda take mai sadarwa zuwa ga mazaunin mutum. Wato shi mutum in matafiyi ne, abin da yake so, abin da zai ishe shi yana ɗan taɓawa a hanya har ya je inda zai ke son zuwa. Shi ne ya ce fa hasbu zaini, shi baƙo ko kuma matafiyi ba buƙatarsa ya ci ya cika cikinsa ba, a ausali bulgati, wato loma wadda za ta sadar da shi, bai ji yunwa a hanya ba. To a duniya kai ma ka zama kamar haka. Shine yace ai takallaful qana'ata, wato ka kafa wa kanka qana'a allati hiya kanzul la yanfadu, wato saboda mai qana'a ita taska ce wadda ba ta ƙarewa, kuma ita ce wato tushe ma na zuhudu qana'a. Idan mutum bai da qana'a ai ba zai iya gudun duniya ba. Sai ce alqana'atu ma'an, wato li hadisi, saboda hadisin da yazo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alqana'atu malun la yanfadu. Qana'a wato isuwa da kaɗan, ko kuma ya kana, inda wasu suke cewa mutum ko mai ya samu ya ishe shi, wato dukiya ce wadda ba ta ƙarewa. Malun la yanfadu, dukiya ce wadda ba ta ƙarewa, kanzun kuma taska ce la yafna, wadda ita ma taskar ba ta ƙarewa. Wato ƙana'an nan tana da wahala ƙwarai ita ma a wurin wato almajiri. Idan almajiri ya ji yana da ƙana'a, to ba mai magana zai ba, kawai sai wa Allah godiya. Domin yana daga alamun ƙana'a ka ga mutum ba shi da zaɓi a cikin abin da yake rayuwa a cikinsa. Shine wato ainihin wannan duk ƙana'a ce. Kuma dalilai da yawa Ubangiji ne dai haske yake jefa shi a cikin zuciya, amma babban abin da yake kawo ta, in musibu na farara akan mutum, to haƙuri shi yake haifar da ita. Sai mutum ya ji kawai ɗabi'arsa ta canza, ba shi da wani zaɓi. Duk wanda yake da zaɓi to ba zai ƙana'a ba. Zaɓi na riga da za ka sa, zaɓi na abinci da za ka ci, to ƙana'a ba za ta taɓa zuwa ba. Waɗannan biyun su suke jawo mutum haɗama ta neman kuɗi. Yauwa.
Saboda haka wani ya tashi a gidansa ma, wani ma an daina tambayar sa yau me za a dafa maka, kawai a kai masa abin da duk aka yi ya yi daidai da bukatarsa. Na'am. Wasu ila sallallahu alaihi wasallama anil qana'ati, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama menene qana'a, fa qala, sai ya ce hiya li iyasu mimma fi aidin nasi, shine ɗeba ƙauna ga barin abin da ke hannun mutane. Wa iyyakum wa tama'a, ya ce na tsoratar da ku, na hana ku yin kwaɗayi. Fa innahu al-faqru al-hadir, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai kwaɗayi shine halartacce, ma'ana wato talauci wanda aka kawo mutum gaba da gaba aka ajiye mashi, talauci na gaba da gaba na ƙiri-ƙiri shine kwaɗayi. Saboda me? Duk makwaɗaici shi da kansa yana ganin bai da shi, ba ma wani ma iga bai da shi ba. Wa rahimallahu man qala, ya ce Allah ya ji kan wanda ya faɗa, ya ce idza rumta an tastaqridal mala munfiqan ko ala shahawatin nafsi fi zamanil usri, fasal nafsaka al infaqa min kanzi sabriha alayka wa irfaqan ila zamanil yusri, fa in radita kuntal gani wa in radiyat kuntal ganiyya wa in abad fa kullu manu'in ba'daha wasi'ul uzri. Sai ce idan idza rumta an tastagniya wa wato an tas ko an tastaqridal mala, in dai kana so ka ranci kuɗi baka da shi, kana son rance munfiƙan, kuma rancen kuɗi wanda zai ciyar da kai kuɗin, ala shahawata, a bisa shahawoyi na zuciyarka, fi zamanin usr, a zamanin tsanani kana so ka yi rance, sai ce fasal nafsaka li infaqa, to ka fara tambayar zuciyarka rancen, ka ce zuciyarka ta ciyar da kai min kanzi sabraha, ta ciyar da kai daga taskan nan ta haƙurinta, ta ranta maka. Alayka wa irfaqan ila zamanil azaiti, wato ta ciyar da kai a kanka, wa irfaqan, da tausasawa, ila zamanil usri, da tausasa zuwa zamanin tsanani, ta ce ta ranta maka haƙuri, wa irfaqan, da kuma wato sanni sanni tausasawa. Ai zan samu ba komai, yanzu ne kawai, in an jima abin zai zo. Wa in radiyat, in dai zuciyarka ta yadda ta ara maka wannan rancen, kuntal ganiya, ka zama kai ne mawadaci, mawadaci ne kai kawai, ba wata magana. Wa in abad, in ku ta ƙi, ka zama matalauci. Wa kullu manu'in, duk wanda zai hana ka ba'daha, in ta hana ka rance, to duk wanda ya hana ka rancen, in ka je ka ce na ranta min ya hana ka, to ya kamata ya zamanto wasu al'uzuri, shi za ka fi wa uzuri, don ka roƙi wanda ya fi ka kusa da shi ya hana ka. Ka ce wa zuciyarka ta ranta ma, ta ƙi ta ranta ma, ka je ka roƙi wani ya ƙi ya ranta ma, to kar ka zage shi. To ka gani, in ko da wanda ya kamata ka zaga, to ka zagi kanka da ka hana kanka wannan rance. Ya zo cikin Jami'in Sagir, alaikum bil qana'ati, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ce na hore ku da qana'a, fa innal qana'ata malil la yanfad, qana'a dukiya ce da bata ƙariya. Qala al azizi hiya rida bil yasiri, ya ce ya ka haƙura da ɗan kaɗan, shine abin da mutane suka fi sani da qana'a, ka yarda da ɗan kaɗan. Wakila alqana'atu al-iktifa'u bima tandabi bil hajat. To ka gani, sai kuma suka ce a'a, ƙana'a shine isuwa da abin da buƙata take tunkuɗuwa gare shi, wato kowa dai da ƙana'arsa. Wani ƙana'arsa ita samun abu bai samu isasshe sai ya haƙura, shine mai ƙana'a. To kuma in mawadaci ne shi ba zai ƙana'a ba, to shi kuma ba ga ƙana'arsa, isuwa da abin da yake biyan buƙata da shi. Yana samu da yawa sai ya bibiya buƙatar, sai ya tafi ya rabar da kuɗin, shine mai ƙana'a shi kuma a nan. Kar a zaci matsalauci wanda bai da shi shine yake yin ƙana'a. Kowa yana yi. Na'am. Min ma'akalin wa malbasin wa gairiha, na tufafi da abinci. Wakila alqana'atu, aka ce qana'a ridan nafsi bima qussima laha, zuciya ta yadda da abin da aka raba aka bata.
Minar rizqi, na daga arziki. Wa hiya mamduhatun wa madlubatin, ita qana'a ana yabanta kuma ana nemanta. Wa sumratuha, me fa'idarta in mutum yana yi? Fi duniya, a duniya tana da wato fa'ida. Hiya salamatu min al-mutalabati bil huquqi. Wato in dai mutum na da ƙana'a zai kuɓuta daga neman haƙoƙi a wuyansa. Idan mutane fa na baka, suna ka suna baka, baka ƙana'a, to kamar suna baka rance ne ko kyauta suka baka, nauyi suke ɗora maka. Saboda haka sufaye su sun san wannan nauyin. Saboda haka idan mutum yana da ƙana'a, to ba zai samu wannan nauyin a kansa ba. Wa ma yattabi'uha min at-ta'abi, da abin da yake biyo bayan ta na daga wahala. Kai ma kuma mutane abin su dole ne ka je kai musu. Wa fil akhirati, amma a lahira, as-salamatu min tulil hisabi, kuɓuta daga tsawon hisabi. Me tsawon hisabi? Wancan ya baka kuɗin sakaci, wancan mu lahiran mu ta muridai, wancan ya baka kuɗin sakaci, wancan ya baka kuɗin sakaci. Saboda haka al'amuran ka za su yi ta tsayi, su yi ta nauyi, saboda kuɗaɗen nan kala-kala ne, masu nauyi ne, masu dauɗa ne. Bayan ka yi musu addu'a ta gari ko ka saka musu, kuma kuɗin masu dauɗa ne, sai su yi ta sa maka dauɗar kuma a cikin zuciya. Kana yin wannan riyala ka gama ka ci kuɗin wani, sai kuma abin ya sake ɓaci. Kaga shine ɗolil hisabu, mu kuma a wurinmu shine ɗolil hisabu mu muridai. Ƙila an faɗa fi ƙaulihi ta'ala, an fassara an ce innal abrara lafi na'imin, da Allah ya ce haga managartan mutane suna cikin ni'ima ta aljanna. Sai aka ce na'am, huwal qana'atu, shine qana'a fi duniya, a duniya. Managartan mutane wanda suke qana'a, to a duniyan ma a cikin aljanna suke. In sun yi qana'ar suka isu da abin da yake hannunsa, ko da gurasa ce guda ɗaya suka rabu da daɗi, sai kuma hasken su ya dinga diran musu, suna gani nan da nan da sauƙi. Shine innal abrara lafi na'imin. Wa fi qawlihi wa innal fujara lafi jahimin, amma a faɗarsa da ya ce kaga fajirai, ma'ana suna cikin wato ainihin wato wutar jahannama, huwal hirsu ala dunya, shine kwaɗayin duniya. Wato dama su bayan Allah, ita duniya ita ce jahimin ma a wurinsu. Ita ce jahimin, masu neman ta kuma su ne fajirai. Wa fi zabur, ya zo cikin zabura ta Annabi Dauda, alqani'u ganiyun wa in kana ja'i'a. Ya zo a cikin wato ainihin zabura an ce wanda i qana'a mawadaci ne, ko da yunwa tana cin sa, shi mawadaci ne. Wakila wada Allahu khamsata ashiya'a fi khamsati mawadi'a. Allah ya sanya wasu abubuwa guda biyar nasa waɗanda yake baiwa bayansa kyauta, amma sai ajiye su a wuri biyar. Allah ba haka kurin yake kyautar kayansa ba. Sai ya ce al'izzu fi da'ati, sai ya sanya buwaya a cikin da'a. Duk wanda ya gan shi yana cikin da'a ta Ubangiji ba dare ba rana, to lalle kam zai buwaya. In kuma kaga buwayayye, shi ma a cikin da'a ya same ta. Sannan ya ce wa dhillu fil ma'asiyati, sai ya sanya kuma ƙasƙanci yana cikin aikata saƙo. In dai mutum yana yawan aikata saƙo, to makaskancin mutum ne duk yanda ya zama ku a cikin mutane. Sannan kuma sai ya ce na'am, wala haibatu fi qiyamil layli, kwarjini kuma Allah ya sa shi a cikin tsayuwar dare. Mutum na tsayawa da daddare, to Allah yana sa masa kwarjini. Wal hikimatu fil badnil khali, ita kuma hikima kullum Allah yana jefa ta cikin mawofancin ciki, ma'ana cikin da baya cika, kullum cikin fayo ike ana jin yunwa. Wal gina fil qana'ati, wadata kuma tana cikin qana'a. In dai kaga mutum ya wadata, wani lokacin ma bai da komai, sai a dinga ai kuɗi yake samu, ba a sani ba kawai qana'a ce ta samu wani. To wannan irin wannan wadata ake so. Ba a so mutum ma ya samu kuɗin kuma mutane suna cewa da shi matsiyaci ne shi. Saboda me? Saboda bai shi ma bai wadata ba. Ka zo ka ce sai ya baka, kana ganin sa da miliyoyi, to ai ba su ishe shi ba. Sai ka ji mutane sun juya suna cewa ni ai ma na matsiyaci ne. To kaga ba a gaya min mawadaci ba. Wani ko 100,000 bai da ita, ana ai kuɗi ne da shi, saboda kana'a. Wali zaƙila, wato saboda haka aka ce man qana'a, wanda i qana'a, istaraha min muzahati ahli zamani, Ya huta daga cin fuskan mutanen zamaninsa. Mutanen zamaninsa ba za su yi masa cin fuska ba. Ai fil aswaqi wa gairiha, a cikin kasuwanni da watanta, ko a dinga zolayarsa. Wasta ɗala ala aqranihi, kuma ya girmi sa'o'insa. Duk wanda ya kana'a, duk sa'o'insa ya girme su, wanda bai cewa a bashi. In ya ga alaman ma za ka bashi, sai ya gudu ya bar wurin. To shi wannan shi ma sai ga ya girmi sa'o'insa. Wa an ba'dihim, na'am, ai bil izz wal muru'ati, da me ya girmi sa'o'in nasa? Da buwaya da mutunci. Unzurhu wa fihi, ya zo cikin wato cikin Jami'ar Sagir, ya ce duba liman hudiya lil islami, da wato farin ciki ya tabbata ga wanda aka shiyar da shi zuwa ga musulunci. Wa kana ishuhu kafafan, wato abincin rayuwarsa ya kasance kafafan, ma'ana ba daɗi ba ragi. Wato abincinsa da yake ci kullum abincin wuni yake samu. Wa qana'a bihi, kuma sannan ya isu da shi, ya ji bai buƙatar wani abu bayan haka. Wa an Bishirin rahimahullahu, an karɓo daga Bishiru, Allah ya ji kansa. Wato wannan Bishirun Alhafi kenan, wato wannan ƙudubin da aka yi, mutumin Bagdada. Shi Bishirin Alhafi, wato an yi shi a Bagdada a zamaninsa. To shi ma mawadaci ne, mutum ne mai arziki. To kuma a lokacin da suka rayu, zamani ne da ake yin taraf a zamani, ba nan ana shagala lokacin wayancan dauloli na Abbasiya, ba to ana shagala a yi ta kiyan da sauransu, a tara 'yan mata ana kaɗe-kaɗe, suna rawa, ana shaye-shaye. To a gidansa kullum yamma ta yi sai an yi wannan, saboda wadatarsa. Sai ya zauna akan kujera, a kirawo 'yan mata da waye da abokai, a taro a ta shaye-shaye, ana kiɗa, sun mata suna rawa. To saboda haka wata rana sai kawai wani bawan Allah sai ya zo ya kwankwasa ƙofar gida, an taru za a yi wannan. Sai wata kuyanga ta zo ta buɗe ƙofa. Sai ya ce, mai waiwaye mai gidan nan? Sai ta ce sunansa Bishiru. Sai ya ce, to shi bawa ne wai ko kuma ɗa ne ne? Haka ya ce mata, yana cikin bayi ko yaya? Da yake a sannan bayi suna buwaya, su zama manya-manya kamar yadda bayin sarki nan suke, sai ya ga minista ma bawa ne. Sai ta ce, a ina, ai wannan ɗa ne, ba baya cikin bayi. Sai ya ce, to ai ya aikata, da bawa ne sai in ce to kuma ina bawa zai aikata haka? Ai aikin maulansa ma ba zai bar shi tsaya yana wannan ba. Ya faɗa mata wannan, sai ya wuce. Sai Bishir ya ce, wane ne yake magana ne? Sai ta zo ta gaya ma, kaji kaji abin ne. To yana zaune a cikin ba takalmi a kafarsa, sai ya tashi ya fito ya leƙa ya ga waye. Ashe saƙo ne wannan ya aika ma. Da ya leƙa bai ga kowa ba, ba takalmi a kafarsa, sai ya fito waje. Sai ya zaga bayan gida, ya zaga wannan layi, ya zaga wancan layi, bai gan shi ba. To wannan zagaya da ya zagaya da i bai dawo ba, sai ya kasance yana cikin hali. Shikenan ya rabar da komai, ya yanta bayi, ya waye, duk ya rabar da dukiyarsa da kantunansa da waye, duk ya je ya rabar. Kuma ya dinga yawo ba takalmin, kamar yadda saboda yana cikin wato wannan ba takalmin, ita kuma bashariya ta matsa saboda wannan. Saboda haka ba zai tuna ma ba takalmin ba. Ai mutum ya tuna ma ba takalmi, misali ai ban sa takalmi, ai dole sai da haƙƙin bashariya zaka tuna, tunda takalmi bashariya ne. Sai shikenan sai yake yawo ba takalmi a kasuwanni, kan tituna, dazuka, waye, kuma yana maganganu irin waɗannan masu nauyi da hikimomi na tasawuf. Muna maganganu kamar ana tsokanarsa, a tambaye shi kaza sai ya ce kaza. Saboda haka sai ake siffanta shi da yawo ba takalmi, inda ba takalmi ke yawo, ki ake ce masa alhafi din, shine tafiya ba takalmi. To shine to shi Bishir din sai yake faɗa, yake cewa na'am, law lam yakun fil qana'ati illa tamattu'a bil izzi lakafa. Ice da a ce ba wani lada ma a cikin qana'a, sai dai kawai ka samu daraja da kima da darajar ka ta wato ka tsira da mutuncinka. Ice wallahi ya isa, ya isa ma kawai, ba sai an baka lada ba. Wa anhu aidan, shi dai Bishirin Lahafi ya ce, dalabtul gina fa wajadtuhu fil qana'ati. Na nemi wadata, na neme ta, na neme ta, amma ban same ta ba sai a cikin qana'a na ga wadata. Wa an ba'dihim, ko farin ciki mutum yake so yayi da wadata, to yayi qana'a. In ba haka ba, kullum mutum za Kuɗinsa zai dinga ƙaruwa kuma baƙin cikinsa yana ƙaruwa. Haka mutum zai ta yi. Amma in dai mutum zai yi munna da ya wadata, wallahi sai ya samu ƙana'a. Yanzu za ka bai wa mutum 10,000, in dai mai ƙana'a, in ya dinga washe baki yana ba wannan 500, kai wannan 10,000, wannan ma in kai ma 500, sai ga yana ta yana tsamunna ci yake wai fa ya fita daga wahala. Amma wanda ya ci riban miliyan 10, wani yana can yana ta jin zafi, wai ba haka yake so. Saboda yawwa, sai ga mutum yana ta raba, eh, ka gani, sai ga mutum yana ta rarrabawa, yana ce ai kuɗin sun isa, ba sai ba ka karɓi karɓi, ai ya ishe ni wannan. To shine kana'a. To wannan daɗin ran da yake ji fa, wallahi mawadaci baya jin sa, saboda shi wancan bai da kana'a. Wa an ba'dihim, an karɓo daga wato shashin su, ya ce in taqama in taqim min hirsika bil qana'ati, ice ka ɗau fansa ta kwaɗayinka da yin ƙana'a. Shi kwaɗayi shi yake doke mutum ya buge shi. To in kana so ka ɗau fansa ta dukan da zai ma, to ka yi ƙana'a, kamar yadda wato nan, kama tantaqim min aduwuka bil qisasi, kamar yadda kake ɗaukan fansa a wajen abokin gabanka da ƙisasi, ma'ana abin da ya yi ma kuma kai ma kai mar, tun da ya yi min to wallahi ni ma tsaye ne ma, to shine kisasi. To shi kwaɗayi kawai ƙana'a za ka gama da shi, ka kakkarya shi. Wa ƙala Aliyun karramallahu wajahu, sai na Ali, Allah ƙara Allah girmama fuskarsa, ya ce alqana'atu sayfun la yanbu, qana'a takobi ne wanda baya yin tumbe, baya dawowa, in ka sara shi sai ya zarce ya yanke abu. Shi ma wannan almajirai muridansa yake gayawa, da abin da kaga ya ƙi yiwuwa, ka buga ƙiwa, to babu ƙana'a ne. Ni ina so in ji kaza, ina so in ji kaza, ina so in ji kaza, sallan nan da nake, wurdin nan da nake, riyalan nan da nake, kaza da nake, ina so in ji wani zaƙi haka a cikin zuciyata, amma nayi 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 ina. To ya ce baka sa takobi mai sarawa ba ne. Eh, kayi ƙana'a ka gani. Eh, alal misali, ko wani ne ma ya dan kawo maka wani kuɗi mai ci, a je a yi sadaka, a je a bayar, kar ka ci a kai ai azumin nan namu aikin ya karɓi, gawa ne ya kawo kuɗi, misali kenan. Ka yi ƙana'a ka ji ba za ka ji wannan, ka koma kuma ka yi zaman ka kai kaɗai ka ji, za ka ji wannan abin da kake cigiyarsa ya dawo. Eh, haka abubuwan na Ubangiji suke. Allah subhanahu wata'ala mai jin wato kan ɗan adam ne. Wa fihi, ya zo cikin sa, ai Ibnu Adam, ya kai ɗan adam, indaka ma ya kafi ka, wato abin da kake zai ishe ka rayuwa ina nan tare da kai, kana da shi. Wa anta tallabu ma ya ɗige ka, amma kai ka tafi kana neman abin da zai sa ka ɗagawa da girman kai ne kawai, amma abin da zai ishe ka yana nan tare da kai. Ya ce Ibnu Adama, kai ya kai ɗan adam, la la nan la bi qalilin taqna wala min kasirin tashba, ba da ɗan kaɗan ne kai za ka yi ƙana'a ba, ba kuma da yawa, ba da yawa ne za ka ƙoshi ba. Ka ji abin da ya faɗa ma, ba da ɗan kaɗan za ka yi ƙana'a ba. Ma'ana mutum ya samu ɗan kaɗan ya ci, amma ransa yana zafi don bai samu da yawa ba, bai daga cikin masu ƙana'a. Saboda haka wani kuma za ga ya samu da yawa, ya ci ya ci, ya kuma tada kai da shi, ya kasa ya ɗauka ya bayar, saboda dai yunwa ta cikin baɗini ta zuciya bai daina jin ta ba. Amma mutum ko gurasa ɗaya ya samu, in dai da ƙana'a, yana cin rabi sai ya ji ya ƙoshi, sai iyaga, sai ya ba da rabi. Ka gani? Ya mai ne ya faɗa wancan sati, na ce duk sanda muka zauna da ke a Harazimi za mu ci abinci, za mu ci tuwo, loma uku yake yi, kuma shi za a kawo abincin tuwo tiri abu na in yi haka yi haka yi haka, sai ya ga kama yana shin magani, kamar maɗaci yake ci, sai ya ga ya ja da baya, shi kenan ya gama da abincin, sai wani kuma. Ka gani? To saboda duk wannan ɗabi'a, wato babu riba irin masu fanci. Abu ne da tun yana yaro matashi ya hau kan abu, bai gudu ya bar shi ba. Amma in kuɗi ka samu ba rawar can ko kana matashi, sai dai in ka girma da kuɗin, ba fa wa'yancan ba ne, wancan sun ƙare.
Ci gaba kake da neman wa'annan na yanzu. Komin yawan kuɗinka, in aka ba da tarihinka shekara 20, to fa wa'ancan na da babu su fa, ka cinye. Na yanzu kuma daɗa nema kake. Shi kuma wannan ƙana'ar tasa fa, wanda ya nema ya samu yana yaro ce, bata gudu ta bar shi ba. Ba ci gaba da neman ta yake ba, ya riga ya gaba ya wuce, amma tana tare da shi, ita bata bar shi ba. To shine irin wayannan abubuwa. Idza asbahata mu'afan fi jasadika aminan fi sarbika, idan ka wayi gari kana da lafiya a jikinka, aminan fi sarbika, kana amintacce a cikin raminka, ma'ana ɗakinka na kwana. Sannan kuma indaka qutu yaumika, akwai abincin wuninka a tare da kai. Fa alad duniyal afa'u, to duniya ma ta halaka mana, ta buce, ina ruwanka, me ya dame ka? Ayil halaku wa durusu wa zahabul asari, shine al afa'u. Halaka da ragwangwajewa da tafiyar gurbin abun ma a neme shi ma a rasa ko a ina yake ma. To shine wato al afa'u. Wa hadha min jawami'i kalimihi sallallahu alaihi wa sallama. Hadisi ne fa, ya ce yana daga cikin jawami'ul kalimi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama albadi'a, wato mai kyau. Wa huwa mawa'izatu wa mawa'izihi asaniya, da wa'azozin Annabi sallallahu alaihi wa sallama madaukakiya, albaliga, wato wacce take mai hikima a ciki. Qalahul Azizi, Azizi ne wato ya faɗe shi. Ka gane ko? Irin waɗannan hadisan galibi su ake cewa da su ra'ifai ne a yanzu, kuma ba wani abu ba ne hikima a ciki, dan a raba mutane da wannan hanyar ne. Malami zai zo kafa lasifika ya wata guda yana fasali a cikin tsarki na alola, sallah. To duk in kayi wannan, me zai maka? Ta nan ake farawa shi kuma. Amma duk hadisin Annabi irin wannan sai a ce ai maudu'ai ne, ai hadisan ƙarya ne, ai ra'ifai ne. Haka ake yi a ƙi faɗarsu. Sai a zo a yi ta mujadala. Ka ji mutum ya je bahasi, ya duba littattafai 10, 20 akan addu'a bayan alola. Wane ya ce wannan hadisin kaza ne, wanda ya ce Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni, ga gashi nan ita ta yi, ita ta yi, ita ta yi. Wanda hadisin ja'iz, wanda yake sahihin ma halatta maka yi kai addu'ar ma kowace ce ma a bayan, yana daga cikin babin wato abubuwa ne na mustahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin, ko kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya faɗa bayan wannan. Kawai bagire ne da bawa yake kusa da ubangijinsa. In Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a a waje, to bagire ne na amsa addu'a. Ka roƙi abin da ranka yake so, ba wannan ne abin dubawa ba, zuciyar da za ta yi addu'a. Kai dai ka yi ƙoƙari zuciyarka in ka karanta Fatiha, akan Fatiyan nan in kai wa gari guda addu'a, Allah zai iya halakar da garin. Ko akan Fatiyan nan in kana karanta ta ka roƙi Allah ya saukar da ruwa a garin, zai saukar. Haka ake so, ba wannan rigingimun ba. Hadisin kaza da ifi ne, wannan sahihi ne, wannan duk wahal da kai ne. Ba wannan ake nema wurin musulmi ba. Ke sa malamanmu ba su yi wannan ba. Alhamdulillah. Na.